Hello guys, barkanmu da saduwa a Hausa Code Academy. So kamar yadda kuka gani, za mu ɗan taɓa abubuwa. Na farko mun ce yadda ake deleting na row da kuma column. So bari mu fara da su. Ya ake deleting na row a Excel? So idan za ka yi deleting na row a Excel, idan yanzu misali muna son mu yi deleting na row 4, in ka danna haka ka yi highlighting ɗinsa daga nan har ƙarshen row 4 kenan. Misali muna son mu yi guda biyu ne, in ka yi highlighting wa'innan guda biyu, idan ka danna delete a keyboard ɗinka, kun ga sai ya cire mana iya rubutun, bai cire da row ɗin ba. To in ka yi Control Z ka zo ka taɓa nan suka dawo. Muna so duka har da rubutun cikin da rubutun cikin da su cell ɗin duka su bar wajen. Left click za ka yi, sai ka zo ka danna delete, ga delete a nan, ka cire su. Excel yana da wani ƙa'ida. Ƙa'idan da yake da shi shine lokacin da ka goge row, rubutun ƙasa matsowa sama suke. In kun lura abin da ya faru kenan. Idan ka goge row, rubutun ƙasa matsowa sama suke. Idan kuma ka goge column, rubutun gefen dama matsowa gefen hagu suke. Yanzu misali bari ina son goge wannan delete ɗin, address mu ɗauka. In kai left click, in ka danna delete, kun ga city dawowa ya wajen. So yanzu bari in yi Control Z, bana so na goge. So idan kana so ka goge da yawa ne ma da ka haɗa su duka, yanzu mu ɗauka ka haɗa wayannan kaf ka goge su. Da ka iya ka danna delete, kun ga, sorry, ba insert ba, insert na taɓa. So sai ka zo ka taɓa delete, kun ga ya goge su. So shine na yi Control Z kenan. Yadda ake goge row ko a ina yake, a tsakiyar rubutu ne, a ta farko farko ne, a ko ina za ka iya masa haka ka cire shi. To yadda ake deleting row da yadda ake deleting column kenan. So yaya ake adding row da kuma column a Excel? Yadda ake adding row, kana so ka ƙara misali yanzu wannan data yadda yake haka, mu ɗauka ce mun yi mantuwa ne. Da aka yi mantuwa ana so a ƙara a wani waje. Yanzu kamar wannan order ɗin, let's say an tsallake order mutum ɗaya. Idan yanzu muna so mu ƙara shi, in ka yi highlighting wannan, ka yi left click a nan, idan ka zo kana taɓa insert, so shi kenan insert a sama zai fitar maka. In ka taɓa duk wanda ka taɓa kansa, to shi ɗin zai yi ƙasa ne, sama ne za ka yi rubutun a kai. Yanzu a nan sai mu sa wani order number, mu ɗauka ce 5867-3 misali. Sai ka zo ka shigar da order number wannan. So amma kun ga babu, kawai zan Control Z zan yi ya tafi, kuskure ne. So yanzu a nan kuma mu ɗauka a ce ina son ƙara wani. Yanzu a nan idan na taɓa D ɗin nan, D ɗin nan zai matsa ne, D nufi gefen dama, zai haɗa min space ɗin a wajen. So idan na zo na yi insert, kun ga D ya nufi gefen dama ya haɗa space ɗin a nan. Mu ɗauka ce muna so mu sa average cost. So idan kana so ka sa average cost a nan sai mu sa formula, sai mu ce equal to, sai mu zo mu ɗauko total ko ba ku manta ba sa formula average muke nema. In ka taɓa total a nan sai ka ce divide by ina order quantity. Divide by order quantity. So ga order quantity a nan. So wannan shine order quantity mu. Idan ka danna enter, so kun ga ya kawo mana da point da yawa a nan. So tun da ya kawo mana da point da yawa a nan, gashi nan 21.106829 ya yi yawa, mu rage shi. In ka danna arrow nan wanda ya kalli baya a nan wajen numbers ɗin a home ɗinka, kana taɓawa yana raguwa har sai ka zo inda kake so. In ma ka rage yawa kana so ka ƙara, ga wannan wanda ya kalli gaban, shi ƙarawa yake. Kun ga yana taɓawa yana ƙarawa. So bari mu mai da shi koma kawai two decimal places. Idan ka zo kan nan kai clicking sau biyu zai cika maka har ƙarshe. So wannan kenan. Yanzu kun ga mun ƙara wannan. So wannan haka ake ƙara row, ai ƙara column kenan. Row kuma in ka zo kamar na gwada muku yadda ake ƙara shi, shi ma so mun cire ƙara wani. So abu na gaba kuma shine za mu duba yadda ake hiding na column a Excel. Ba ko da yaushe ba ne kake so komai sai ya bayyana an kalla. Yanzu mu ɗauka ce wannan aikin kana so ka kai wa boss ɗinka ne kalla, kuma akwai abun da bayi buƙatan kallon su yanzu. Kawai abun da yake so ya kalla shine yana so ya kalla order number, order date, customer name, average cost da kuma let's say har da address ne. A ce wannan guda biyar ko? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Wa'innan guda biyar ɗin kawai boss ɗinka yake so ya kalla. Baya so ya kalla sauran duka. Goge su za mu yi? Ba goge za mu yi ba. Saboda ai ana buƙatan su kawai yanzu ba a so a kalle su ne. So hiding ɗinsu za ka yi. Idan ka zo ka taɓa F ɗinka daga nan haka sai ka yi highlighting. Kana right click ɗinka, kana riƙe da right click ɗinka sai ka yi highlighting har ƙarshe. So idan ka yi highlighting nashi har ƙarshe sai ka yi left click. In ka yi left click a can ƙasa ga wani waje an sa hide. Ba unhide ba, hide gashi nan.
So kana clicking hide, kun ga ya ɓoye su. Shikenan, ya ɓoye. Yanzu wannan address ne a nan, kun ga ya gwada zallan wanda muke so mu kalla. So sai a ɗan yi quick review a aikinka, a duba me kai, ga order nan, ga customer name nan, ga average cost nan, ga wannan, shikenan komai ya tafi daidai. Idan kana so ka yi unhiding ɗinsu, in kuka lura a nan tsakanin E da Y, kun ga ga E nan, ga Y, ga wani ɗan ƙaramin space haka tsakaninsu. So in kana so ka buɗe, sai ka taɓa E ɗin, sai ka yi highlighting zuwa Y. Su biyun a tsakankanin su biyun abun ya ɓuya. In ka yi highlighting su biyun, sai ka danna left click, ga inda aka rubuta unhide nan. So inda aka danna aka sa unhide ɗin nan, shi da ka taɓa. So kun ga unhide zai buɗe ne ya miƙe da data, sai ka kalla duk wanda kake so ka kalla. To yadda ka yi hiding ɗin wa'innan column ɗin, za ka iya yin na row ma. Misali a ce nan in ka yi clicking, kana so ka ɓoye wa'innan mutane ne. Let's say su sun yi ƙoƙari da yawa ne, ba a so a kalla ƙoƙarin su. So in ka yi left click, su ma za ka iya musu nan su ka yi hide. So kun ga mun yi hide daga 5. In kuka lura har number ma ya canza daga 5 sai 13. Yana gwada maka wani abu ya ɓuya tsakankani kenan. So idan ka zo ka yi highlighting ɗin wa'innan guda biyun wanda ɓuyan ya faru a tsakaninsu, in ka yi left click ka zo unhide, shi ma ka yi unhiding ɗinsa. So wa'innan efficient tools ne wanda ake manipulating data kuma ake analyzing na business sosai. Wanda kamar yadda na jima ina faɗa a videos ɗinmu na baya, a farko shi Excel ɗin ne ake so ka san cikin shi, ka iya wasa da cikin Excel ɗin sosai, ka gane software da kyau. So abu na ƙarshe wanda shi zai ɗauki lokaci da yawa shine sa formula. Aka zo ka koyi if formula a Excel, nested if formula, za ka zo koyi manya-manyan statistical function a Excel wanda ake amfani da su wajen forecasting future business. So idan kun ji daɗin wannan bidiyon mu, ku danna mana subscribe kuma ku yi liking ɗin wannan bidiyon, ku yi sharing ɗinsa wa abokanayenku wanda kun san su ma in suka kalla bidiyon nan zai amfane su. Mun gode.